Na yi mamakin wani abu da ga faruwa lokacin da aka ce ana faɗan siyasa tsakanin Iran da Isra'ila. Har cikin kosu sun yaudar da wannan abubuwa ɗin. Ana faɗa ne na influence, na samun dama da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin faɗa inji, da kowa yana da mission ɗin shi. Isra'ila tana da mission ɗinta akan mene? Akan Middle East. Ita Iran tana da mission ɗinta akan Middle East. Ko kun banci haka? Ko na da mission ɗin shi. Isra'ila tana cewa promised land ne take da shi, sai sun zo sun zauna a ƙasar da aka yi masa alkawari, nan ne ƙasarsu, kuma sai kowa ya zama shi su yake bi. Ina fatan fahimta. Ita kuma Iran tana ƙoƙarin mene? Ita kuma ta kafa ƙarfinta a nan wajen, ya zama cewa sai addinin Shi'anci za a bi. Sai kuma sun rusa Maka da Madina, wannan Ka'aba da ake kiran sallah a sunnan manzon Allah, sai sun hana wannan gaba ɗaya. Akwai bidiyon wani mu'ammim na cikin malaman su ne yana bayani, ana magana to magana qadiyatu Palestine da Qudus, sai ce da Allah wannan ba mu mun sa su zama fatsa ne. Kun san fatsa ko? Fatsa ne na kamo hankalin mutane, amma mu target ɗinmu shine Riyadh. Duk makamin ke tare suka ce target ɗin shine Riyadh, ƙasar Saudiya kenan. To amma sai aka juya cewa wannan suna kare musulunci ne, wancan suna kare mene? Yahudanci. San ba haka ba ne. To wani irin musulunci suke karewa? Musuluncin tsina wa'annan sahabbai da muka yi bayani? Wani musulunci ne wannan sai an zagi Abubakar, an zagi Aisha, an zagi Umar, an ce an kafurta su, an wulaƙanta su, sai an allantar da Aliyu da Hassan da Husaini da sauransu. Wani irin musulunci ne wannan? Wannan musulunci ne? Mutum zai faɗo ko yana da buƙata ya kira wani wanda ba Allah ba? Ba kwa gani ba a gaban kuna aka in an saba saban da yan Shi'a ba, wa suke kira? Suna kiran Allah ne? Ai bidiyon na nan, in ku na waje ba ku gani ba, amma mu a zare mun gani, ya Ali suke kira. Duk wanda masifa ta faɗi shi kira wani ba Allah ba, mushriki ne. Wani kuma ganin muna nan akanta, don Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ina fatan fahimci wannan abun. Innal ladhina tad'una min dunillahi, Allah ce mene? Ibadun amsalukum fad'un falyastajibu lakum. Duk wanda aka kira ba Allah ba, alladhina asabatu musibatu qalu madha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wani irin addini wannan da za a ce wai shine ake so a introducing? Sai ana ga mutane cewa wai jamhuriyar musulunci ta Iran. Ka je ka ga wani irin musulunci, wani irin musulunci ne wannan? Mu musuluncin da muka sani shine Allah ya ce, Annabi ya ce, Qur'ani shine kaɗai littafin Allah, sunnan manzo Allah ta ake da ita. Wayannan sabon su suka kawo. To su kuma wajen su wannan ba shi ba ne. Akwai abin da ke cewa shine menene kaza kaza, shine wannan abun. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan abun akwai da kuma kaga da malamai suke sake, eh to Iran da kafirin da bai Yahuda kaza kaza, sai gashi malamai sun ba da dama an yaudari mutanensu da shi, an ce gashi nan ku duba ne yadda aka yada shi, an ce wannan maulidin mene taron da suke na Ashura ne ko Tasu'a da Ashura, ko abin da suka yi, sun fito da confidence, suna nuna cewa su wasu heroes ne, ai su ne masu ɗaga musulunci. A nan duk 'yan shi'an da ke garin ku, je ku bincika me suke na musulunci, me suke na musulunci ko na haɓaka addinin musulunci. Ko allola ba su iya ba, ko sallah ba su iya ba, abin da suka iya banda sa baƙaƙen kaya da miyagun ashar da ɗabi'a ta munafunci kullum a kudindine kudindine kudindine. Ina fatan fahimci wannan abun. Malamai sun san magana, ba su kalli siyasar rayuwa da siyasar gudanarwa ba da siyasar addini. Ai da abin za ka faɗa akwai kallon menene implication na wannan maganganu ɗin. Shi za ka fito a wajen hukumar ta ɗauki mataki. To ai malam wane ya ce wayannan suna kare musulunci ne, wannan ma malam wane ya ce kare musulunci suke. Dan abin da ku fassara mutane kenan. Alhalin na tsaye da Allah ba musulunci suke karewa ba. Ko duk duniya ba a taɓa musulmi ɓannar da 'yan Shi'a suka yi musu ba. Ka je kanta tarihi in baka sani ba. Ya ishe ka banna babba a ce za a yi magana sai an ce sai an zagi Awwalu, Sani, Salisu, Rabi'u, Hamisu da kaza kaza, suna nufin Abubakar, Umar, Usman. Wannan ya isa ɓanna a bayan ƙasa. Khalid ibn Walid suka samu saɓani da wani Abdurrahman ibn Auf, da suka samu saɓani da shi, me ya faru?
Sai Khalid ya zagi Abdurrahman dan Auf. Labari ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya fara huɗuba sai da ya ce la tasubbu ashabi, har sai da Khalid ya koma kamar shi ba sahabin ba ne ma. Su isun wani taɓa sahabi ko mai kima, wallahi ba su annabi bai kyalewa. Ku duba saban da aka tsakanin Umar da Abubakar, manzon Allah bai ƙyale Umar ba, dan na ƙasa da shi ne yake so ya kaman abin da bai dace game da na sama da shi ba. Haka Khalid ƙasa yake da Abrahman, annabi ya faɗa a kai, kar ku sake ku taɓa mun sabai ne, kar ku zaga mun sabai. To in addini sai an ga zagin wa'annan bayi na Allah. Wannan addini ne wannan za a ce wai har a goyi baya ko har a haɗa kai da su? Wanda ke shin haɗa to je haɗa, sa tashi gaban Ubangiji. Ka zo ka ji kunnenka ana zagin Abubakar, ana zagin Aisha, in kai magana ce kuma zaka kawo rabo kai. Allah ya tsina wani haɗin kan kuwa. Kuma Ahlus sunna ya ishe mu tsaya mai tunkari abin da ke yawan da'awa, mu kantar da mutane addini, mu kantar da su aqida ingantacciya, mu gaya musu gaskiya. In ba haka ba wannan ɓannin za a zo muna ji ana gani, sai ku taimaki yaɗuwar ta gata kuna gani. Allah da ya kyauta.